Assalamu alaikum. Bayan kwana da kwanaki ana zanga-zangar da ta jawo asarar rayukan mutane a Jamhuriyar Congo, Majalisar Dattawa ta soke wata dokar siyasar nan da za ta baiwa shugaban ƙarin wa'adi. Sojojin Chadi na gadin iyakar arewacin Kamaru da Najeriya domin yakar 'yan ƙungiyar Boko Haram. A arewacin Najeriya, yara na fafutukan neman ilimi a daidai lokacin da ƙungiyar Boko Haram ke raba miliyoyin mutane da muhallansu. Sai kuma Afirka ta Kudu, inda akalla mutane biyu suka mutu an kuma kame 153 bayan kwanaki da wani tashin hankali har ma da sace-sace ga masu shaguna a birnin Johannesburg. Daga ƙarshe, wani ɗan ƙuna baƙin wake ya kashe mutane uku a wani harin mota, a inda wakilan Turkiyya za su yi taro gabanin zuwan shugaba Erdogan na Turkiyya. Assalamu alaikum.